Sai tambaya ta biyu wadda akan ta ne za mu tuƙe tambayoyin. Mace ce ke wannan tambayar. A taƙaice tana cewa ne tana zaune tare da kishiya. Cikin na ce maimakon ta ce kishiya ta ce abokiyar zama ko? To tana tare da abokiyar zamanta. Sai wannan abokiyar zaman ta yi mata magani. Ta shiga bokaye, ta yi mata asiri, ta ƙwace miji. To tana so ne ta ji domin wasu daga cikin 'yan uwanta sun zo sun ce ita ma tafi hanyar da wacce abokiyar zamanta ta tabbi, ta shiga dazuzzuka, a yanke baƙin zakara, a turbuɗe jaki da rai, a aikata ire-iren waɗannan ayyukan. Sai ta ce musu haramun ne domin ta ji a makarantar Islamiyya ana cewa haramun ne. To amma sai suka ja mata aya Alƙur'ani, idan aka yi maka wata uquba, mutum ya maka wata aika-aika, to karama gwargwadon yadda ya maka. Fa ina aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi ko? To tunda ya mata sihiri, to tarama da sihirin. Lalle ka wannan sai imamul mufassiri na kenan. Lalle sun kai limamai wajen fassara Qur'ani. To subhanallah, babu shakka wannan fassara tasu fassara ce mummuna. Babu inda Allah ya taɓa horon mutum ya aikata sihiri, ko kuma in an yi mishi wani abu wanda ya saba ma Allah ya rama da sabon Allah. An yi sabo ɗaya, kai kuma sai ka zo ka ƙara sabo na biyu. Babu inda Allah ya taɓa cewa aikata haka. Magana ta gaskiya shine, da yawan lokuta mata sukan ɗauki cewa an yi musu sihiri idan suka ga cewa ba su samu shiga wurin mazaizansu ba. Ta yiwu ɗin an yi sihiri domin akwai sihiri, ta yiwu ma ba sihirin ne aka yi musu ba. Da yawan mata idan suna gidajen mazaizansu, sai wani abu na al'adar Bahaushe ya riƙa ratsa jininsu, cewa mijinsu ba kowa ba ne ko ba komi ba ne. Ba a ma kwalliya wannan wadda ake kira kwalliya sai an tashi fita buki ko? Akwai atamfin ne exclusive da manya-manyan lesussuka waɗanda suna can ƙasa akwati sai za a fita buki. A cikin gida za a sanya tufafi ga sunan wargaja. Mai gida ya dawo tun da can nesa ta ji kukan tsayawan mota, dama ta san kukan motar ko? Ko kuma kukan mashin ɗin shi. Ta duba ta ga gata nan wargaje, ta sha taba gari, ta ci ɗunya, ga goro tana ci, ta ci wannan baki ya yi jagaja jagaja. Yana leƙuwa daga ita sai ɗan hincen zani haka na wata tsohuwar atamfa wadda an yi ɗaukar an yi sauke tukunya da ita, ta ɗan samu aka ɗan tsantsame ta sake ɗaurawa kuma da ita za a tarban mai gida. Can sadda mai gida ya gane ta kan hanya, ya ga ta burge shi, yana son ya aure ta, kwalliya take yi, ta fito tsatsatsaf. To yanzu ko duk inda munin ta yake ta fitar da shi ga fili. Kaga Sheikh Abdul Qayyum na huɗu kai cikin gida, ta buɗe baki tana dariya, mai gida ga baki cike da taba gari, ga goro, an ci ɗunya, an ci tafasa, an ci menene. Kun ga yana da wahala ya yi minti 15 cikin gidan bai sake fita ba. Don haka ba su kula da tsaftar jiki, ba su kula da tsaftar muhalli. Ya shiga ɗaki ya zauna, sai ga famfas na an cire ma yaro da kashi an kai gefen gadon shi an aji. Ya shiga ɗakin kamar inda dabbobi suka kwana, komi ya yamutse.
Ba daɗin zama, dole ya yi tunanin bari ya tashi ya fita waje, akwai majalisa kaza, ya ji can a yi fira. Wanda wannan yana rage su wanda mazaje ke ma matayensu. Wani abu ma ƙare, gashi dai babu kwalliya, babu tsafta wurin zama, kuma abincin gashi nan ga kamatai ba kyawun gani. Sadda yana zuwa wajen fira, sai ki dage ki kawo mishi abinci mai kyau gabanin a ɗaura aure. Yana farin ciki, yana cewa lalle ya dace da mata. Bai koma zuwa restaurant, bai koma zuwa hotel. Ana kawo ki kuma sai ya ga abin duk ya rikice miki, abin da ki sani na dafuwa abinci duk ya ƙare. Wallahi akwai mai gidan da saboda rashin tsaftan matar shi, yana cin abinci ana fira, sai je na tsutsa wani abu cikin baki. Ya dai rasa gane menene, shin nama ne ko ƙashi ne ko menene. Yana fitarwa haka sai ga kyankyaso ne ga hannun shi. To don Allah, irin wannan matar akwai yadda za a yi ta samu shiga wajen mijinta? To akwai ire-iren waɗannan, suna da yawa. So babu abinci na ƙwarai, babu kwalliya, babu tsaftar muhalli, kuma an lulluɓe dukkanin wannan mugun abin da ɗan neman mummunan hali. Can da tana budurwa, tana yawo kan hanya, tana biɗan mai nema, duk da iska ya buga wata sai ta yi ƙoƙarin ta durƙusa ta gaishe shi domin a ga tana da ladabi. Amma yanzu gashi an kawo ta ba ladabi, tsatsaye. In mijin ya yi magana, ba ta ko tsayawa ta fahimta, za ta mai mishi da bakan magana. Duk maganar da ya faɗi, ai bai ko rufe baki sai ta jefa mishi, sai da baya ta gano shi ba fa faɗa yake nema ba, a wata tambaya ce ya yi ko wani abu ne yake so a gyara. So haka da yawan mataye. Don haka wata mata ta samu kanta cikin irin wannan yanayin. Yau da gobe mijin sai kuma restaurant ce yake ci abinci. In ya gama cin abinci restaurant, sai wajen fira, bai dawowa sai 12:30 na dare. ‘Ya'ya su yi kwana, kowa ya kwana ya kwanta. In gari ya waye, ana yin asuba ya fita. Ta kama kukan wannan abin. To sai ga shi can restaurant ɗin cikin masu aiki Allah ya haɗa shi da ɗaya. Aka shirya magana aure, aka yi aure. Tana ta ɗan neman faɗa, azzalumi, maciyi amana, tsohon maciyi amana, kaza kara itace. Abin ban tsoro wannan, ashe ita ta taɓa zaman zawarci, ta san yadda zama aure yake, ta san daɗin aure, kuma ta san ciwon da ke cikin rashin aure. Da haka ta sai duk yadda za ta yi ta gyara wa miji. Idan mijin nan ya ba ta kuɗi na cefane, sai ta ɗebo nata, sai ta haɗa. Ta fahimci abin da ya fi so, ta je ta sau nama, ta gyara, ta so kifi, ta so wannan. Ran girkinta tun 12 na rana sai Sheikh Abdulkarim ya ɗauki excuse daga office. Idan ya ɗauki excuse daga office, sai ya dawo gida. Ita kuma ran girkin waccan da ƙyar ta ta buga waya, sai can wajen ƙarfe 5 na maraice sannan ya shigo. Ta yi tashi ta koma gida, aka yi magana, aka yi sulhu, aka dawo. Amma babu yadda za a iya kwatanta so wanda yake ma wannan da wanda yake ma waccan. Waccan za ta ƙyale shi a duk lokacin da zai yi wanka, za ta ɗauki ruwa ta kai yauce, sai ta wanke yaucin, ta goge shi, ta sa turare, sa'an nan sai ta kai mishi ruwa. Idan ya gama wanka ya fito, tana nan ta aza kujera bakin ƙofar toilet.
Ita za ta riƙo hannun shi, ta zo da shi ɗaki, ta shafa mai mai, ta goge shi, ta sa mai sutura irin wadda take so. Ya fito cikin mutane na ta ƙamshi. Waccan ko za ta je cikin rizabuwa, gwazam gwazam gwazam, ta ɗiba ruwa ta kai cikin yauce, duk da bokitin za a buge shi ƙasa wajen aji shi, ya je ya wanka. Ran nan dai da ta ga dai ta tabbata babu sarki sai Allah, kullum ƙara ci baya take yi, wannan tana ƙara samun shiga. Sai ta aje kujera bakin yauci, ta kai mai ruwa. Yana fitowa sai ta riƙo hannu ne, tana sa tawul tana ɗan goge jiki, ta ce, "Mutum, mu tafi dai, tun da wacce iskar karo ta ɓata ka." Ko tun da wacce iskar karuwa ta lalata shi, to mu tahi. So kun ga wani lokaci fa ba magani ba ne, sake ne. Wallahi sake ne da yawan lokuta. Sannan in ma maganin ne, akwai maganin. Idan ta yi sihiri, Annabi bai ce ki sihiri ke ma kirama gwargwado da taimake ba, haka ake nufi ba. Waccan ayar 'yan uwanki ba su san fassararta ba. Ma'anar ayar daban, abinda suke azaki daban. Aya ba ta taɓa horon ɗan adam da yin shari ba. Abinda ake nufi a nan, idan kishiya ta yi miki ko kuma wani ya maka wani asiri, wani sihiri, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magunguna daban-daban na walwala sihirin. Sai ki je ko kuma ka je ka yi waɗannan magungunan ka walwala wannan sihirin ba tare da ka saba ma Allah ba. Akwai ma addu'o'i da in an riƙe su, mutum in ya yi sihiri ga banza. Akwai addu'a da ma in ka riƙe ta, ba sihiri ba, duk da mutuwa a wannan yinin tsoronka take yi. Mutuwa ga ta nan, wallahi in ka karanta ta baka mutuwa cikin wannan yinin. Ba ni na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya faɗi. Annabin da baya magana ta son rai. Shi ya faɗi, duk da mutuwa wannan ranar ta yi bankwana da kai. In ka karanta ta da dare bayan magariba har gari ya waye kuma, duk da mutuwa ba ta iya kusanto ka. So ga addu'o'i nan daban-daban waɗanda idan mutum ya karanta Allah zai tsare shi daga sihiri. Me yasa ba za ki tsare su ba? Amma ba a ce kira ma sihiri ba. Waccan ayar tana maganar idan mutum ya yi maka wani rauni misali, to karama gudan kwashin daidai yadda aka yi mako, kamar ya kasance ma kisasi ne. An fahimci wannan? Amma ba wai idan mutum ya maka sihiri kai ma ka je ka mishi sihiri ba. A'a, Annabi bai taɓa horo da yin sihiri ba. Kuma mai sihiri, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai samun rabo, bai tsira, bai ce riba duk inda yake ko. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka mai wannan tambayar ta je sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye, kada ta biye ma.